Bismillahir Rahmanir Rahim. Namiji, tabarmar ƙashi, kashi na 37. Shiru ta sake yi, tana son lallai sai ta fahimtar da kanta. Amma ta gaza gano komai. Tunda ta ce dawowar Hasina ba yanzu ba, ta toshe duk wani kafa ta tunaninta. Dole ta jawo kafafunta ta fita a motar don ta ba wa direba ɗin damar rufe motar. Sai dai a ranta tana jin ya kamata ta kira hajiyarta, ta gaya mata ko ita ɗin za ta gano abin da ta gaza ganowa. Da daren ranar suna saman gadon Fadila bayan ta tabbatar ta bata magungunan da Afifa ta rubuta. Ita kuma ta fita da kanta ta siyo. Ta shirya ta cikin kayan bacci. Kan Fadila na kwance saman cinya ta, gashinta mai tsawo da santsi irin na Sahar ɗin ya baje saman kafafun Sahar ɗin. Ta nace wai sai Sahar ɗin ta yi mata kitso. Ita ma ba iya kitson ta yi ba sai kalba. Don haka kambal take ta ƙoƙarin kitsawa amma tana warwarewa. Kunnuwanta suna kan Fadilan da take ta complain ɗin rashin kiranta da Abi ɗin ta bai yi ba. Kusan duk wayar da zai yi matan tana ganin Baba Ramatu, a can suke wayar su su gama. Kusan duk wayar da zai yi matan tana gurin Baba Ramatu, a can suke wayar su su gama. Abi ya yi busy ne tabbas, amma a yi masa uzuri kin ji? Ki daina complain da yawa Fadi. He cares about you, Fadi. You have to appreciate his effort, kin ji? Ta faɗi ne don kawai ta kwantar mata da hankali tare da nuna mata muhimmancin haƙuri da kau da kai. Kai ta gyaɗa a sanyaye, bata sake cewa komai ba. Kamar jira ko ake yi shirin sai tab ɗinta ta fara ƙara. Zamewa ta yi da gudu ta dira a gadon ta nufe ta. Ta iya karatu sosai, don haka ta karanta sunan mai kira. Anti, buɗe min Google Meet ɗina, Abi ne. A natse ta sauka a gadon ta ɗauko mata headphone da fold off stand. Ta fara bata headphone ɗin ta saka a kunnenta, sannan ta ware fold off ɗin ta ɗora mata tab ɗin a ciki don ta ji daɗin amsa wayar. Ta koma daga bayan kyamara ɗin ta saita mata Google Meet ɗin. Cikin ƙawatacce kuma tsararren balcony ɗin nasa yake a zaune, wanda aka raba shi sassa biyu, lounge da eating area. Ƙawace yake da wasu irin stone style da kuma couch masu tsananin taushi haɗe da table da kujerunsa guda huɗu. Sai swing bench daga can gefe guda kuma da ke mahaɗin furniture ɗin. Da wasu irin fitilu aka yi wa gurin ado. Haka nan aka wadata shi da potted plant a kowane saƙo da kuma ƙasan gurin. Tsirran da ke iya ƙara wa gurin kyau da iska mai daɗi da kuma ƙamshin furanni da ke maƙale da su. Pajamas ne a jikinsa farare tas-tas da su. Rigar mai gajeren hannu ce ƙwarai. V-shape neck da ke iya damar hango lallausan gargasar da ke kwance lamɓan a ƙirjinsa. Hakanan gajartar hannun rigar yasa kake iya ganin dantsansa da ke da wasu irin muscles. Daga can ƙasa zuwa tsintsiyar hannun kuwa gargasa ce ita ma mai santsi baƙa siɗik. Wandon jikinsa iyakarsa gwiwa, ya yi crossing ƙafafunsa yana jiran kiran da yi wa halittar mafi soyuwa a gare shi ya shiga. Hannun damansa kofi ɗinsa ne yake sipping kaɗan-kaɗan. Duka-duka bai cika awa guda da dawowa gida daga ofis ba. Ya sake mai da kansa busy ƙwarai da gaske, da tunanin hakan shi zai zame masa abokin ɗebe duka wata damuwa da kewa. Muskilin murmushinsa ne ya sabuce a labbansa sanda innocent face ɗin Fadila ke zaune a tsakiyar gado da hargitsatsen gashinta ta bayyana. Assalamu alaikum Abi. Salamar ta ta ratsa shi ƙwarai ta kuma dace sosai da muryarta. Wa alaikum salam, Daddy's Angel ta girma da gaske. An iya sallama da kyau. Barakallahu fik. Abi, antina ne ce ta koya min. Sai jinjina kai yana murmushi. Ta ce min ta fi lada akan a ce hello. Da gaske ne? Ya amsa mata yana gyara zamansa. Ya buɗe baki zai ce wani abu, sai dai kafin ya ce komai ɗin ta riga shi. Ta ɓarke da bashi labarin anti Nani. Abubuwan da take koya mata, abubuwan da ta hana ta yi da waɗanda ta gyara mata, karatunta da sauransu. Shiru kawai yayi yana bin bakinta da kallo tare da sauraron bayananta. Yana tsintar abubuwa masu yawa game da labarin Nani ɗin da take bashi. A hankali ya samu kansa da furta, Alhamdulillah, a ƙasan zuciyarta. Tana sake gaya masa abubuwan da suke gudanarwa, nutsuwa na saukar masa game da hannun da ɗiyar tasa ta faɗa a wannan karan. Abin da yake ta taraddadi kenan. Sai ya ƙara sakewa sosai ya bata duka hankalinsa yana sauraron ta. Cikin ransa yana jin mai yiwuwa Allah ne ya dube shi ya share masa damuwarsa, ya haɗa sanyin idaniyar tasa da Nani ta gari. Kana son ka ganta? Daddy na nuna maka ita? Ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta har da ɗan sunkuyowa saman sikirin ɗin wayar alamun gulma. Tana maganar kuma tana satar kallon Sahar da ke tsaye bakin madubi tana taje kanta tare da ƙoƙarin haɗe shi cikin ribbon. Fadila ce ta watsa.
Fadila ce ta watsa mata sumar ta garin cewa lallai sai ta koyi kitso ita ma a kanta. Yadda ta yi maganar da sunkuyawar da yin ƙasa-ƙasa da muryar ya bashi dariya. Ya ɗaga hannu yana shirin dakatar da ita, amma ina. Bata tsaya jin ta bakinsa ba, ta juyar da sikirin ɗin zuwa sashen da Sahar ɗin ke tsaye tana ɗaure gashinta da ya zuba har bayanta. Anti, na juyo miki da kyamara, ki zo ku gaisa da abina. Wani muguwar faɗuwa gaba gaban Sahar ɗin yayi. Tamkar wadda aka dasa ta ci gaba da baiwa kyamara ɗin baya ba tare da ta juyo ba. Ba abin da take tunawa sai kayan jikinta. Inda Allah ya taimake ta, doguwar riga ce sakakkiya a jikinta. Amma duk da hakan ta san tudun mazaunanta da kuma gashinta da ke sake a baya yana lilo ba zai kasa ganuwa ba. Lallai ta yarda ƙuruciya na damun Fadila sosai. Banda hakan ba wanda zai yi irin abin da ta yi. Da sauri ya janye idanunsa daga kallon abin da bai yi niyyar gani ba. Ya dunƙule hannunsa sosai yana faɗin, "Angel, move the camera, ba sai mun gaisa ba." Kasancewar akwai headphone a jiki ya sanya ita ɗaya take jin abin da yake faɗa. Sai ta keɓe fuska tana faɗin, "Anti, na ɗauke kyamara ɗin, ya ce ba sai kun gaisa ba ma." Ido ya zuba wa Fadilan sosai yana kallon ta. Can ƙasan maƙoshinsa yana ƙoƙarin harhaɗa abin da zai faɗa mata. Saboda ta sanya shi kallon abin da bai shirya wa ganin ba. Dole ya mata bayani cikin hikima yadda za ta fahimta. Don ya fahimci ita kanta matar bata san za ta juyar da kyamara ba. Zama yayi sosai yana fuskantar ta. Ya mai da fuskarsa serious da zammar mata bayani da kyau. Kada wata ran ta saka shi ganin abin da bai niyya ba. Fadila. Abbi. Kina ji na? Eh, Daddy. Daga yau idan na kira ki, idan ban ce ki ba wani waya ba, kada ki sake yin hakan, kin ji? Kai ta gyaɗa a sanyaye. Ko me za ka yi ma mutum sai da izininsa. Kin ga yanzu ba hijab ko ɗan kwali a jikinta. Kuma ba kyau a ga mutum a haka. Kin saka mata kyamara. Kin ga ba za ta ji daɗi ba ko? Kai ta sake gyaɗawa da alamu jikinta ya mutu. Good girl. Idan mun gama waya, ki ba ta haƙuri. Insha Allah. Sai murmushi ya subuce masa. Insha Allah ɗin kamar a bakinta aka raɗa ta. Bai taɓa jin ta faɗi ba, kamar wata babba. Amma yanzu da ta faɗa sai ya ji wani sanyi a ransa. Khairan insha Allah. Ya faɗa a ransa yana jin hope sosai akan sabuwar nanny ɗin Fadila. Tunda ta fahimci ta janye kyamara ɗin, sai ta koma gefe ta zauna tana mai da numfashi. Wani abu ne da bata taɓa zata ba shi yasa ta razana. Wayar da ta jawo ta buɗa don rage zaman da buguwar da zuciyar take yi kan abin. Tana danne danne tana kiran sunan Allah har bata san Fadila ta kammala wayar ba. Sai jin mutum ta yi tsugunne a gabanta. "Aunty, I am sorry. Abi ya ce na baki haƙuri, na juya miki kyamara without your permission." Ido ta zuba mata, sai ta murmusa ta sanya hannunta ta ɗago ta ta ɗora ta akan cinyarta. "Abi ya ce babu kyau, kada na sake." Kai ta jinjina. "Abi ɗinki is a good person. Gaskiya ya faɗa. Na haƙura, na san ke ma ba kina sana ba ne ko?" Kai ta gyaɗa mata tana murmushin jin daɗin yabon da ta yi wa mahaifinta. Riƙe hannunta ta yi suka miƙe. "Oya, mu je a kwanta, gobe da school. Next week za mu fara revision. Sai CA, then exam ko?" "Yes," ta faɗa tana murmushi. "Abi ya min alƙawura da yawa. Ya ce ya gaji da ganin third position. Da second yake son gani na, if possible ma first. Idan na kawo first ɗin kuwa sai ya gyaɗa kai. Na san abina idan ya gyaɗa kai bai ce komai ba, zai baka mamaki ne. Anti, ki taya ni addu'a na samu first position." Ta ƙarasa maganar tana cewa daidai sanda Sahar ke lulluɓe ta da duvet. Murmushi ta sake ta kama hannunta ta riƙe cikin nata. "Ki yi karatu sosai. Ki yi addu'a da yawa. You will pass insha Allah. Kuma duka zan taya ki, Fadi." Ƙanƙame ta tai tana dariya cikin jin daɗi. "Na gode, Anti Nani." Shiru ya idanunsa akan system ɗin bayan sallama da Fadila. Hannunsa riƙe da ƙaramin spoon yana ta juya tea ɗin da already ya riga ya gama juyawa. Ya rasa me yake tunani. Hirarsu da Fadila, abubuwan da ya ji, ko abin da ta nuna masa bai shirya gani ba. Sai kawai ya zame hannunsa daga tea ɗin. Ya miƙe yana zuba wa hannuwansa duka biyun aljihun wandonsa yana furta, "La haula wala quwwata illa billah." Tattaki yayi kaɗan ya matsa gaban balcony ɗinsa. Ya zube idanunsa a gurin yana kallon jerarrun tsirrai da ke gurin suna rayuwarsa hankali kwance. Duhun dare da hasken fitilu suna sake ƙawata ganin mutum. Ƙarar wayarsa ta sanya shi waiwayowa yana zuba wayar ido yana karanta sunan Nadiya cikin ransa.
Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga ya sanya ta a kunnensa, ya yi shiru ba tare da ya ce komai ba. Barka da warhaka ya Taufik. Daga can ɗaya sashen aka faɗa cikin ɗari-ɗari kamar mai tsoron yin magana. Barka, ya faɗa a dake kuma a taƙaice. Ya aiki ya? Alhamdulillah, ya sake amsa mata a taƙaice. Duk sai ta ji ba daɗi saboda ba haka suka saba yin waya ba. Ba kuma da irin wannan yanayin yake magana da ita ba. Duk da ta saba da muskilancinsa, amma yanayinsa na yanzu ba da shi suka saba magana ba. Yaya, upper week zan dawo gida. Finally, na gama exam ɗina, zaman Canada ya ƙare. Good, ina miki murna. Ya sake amsa mata a taƙaice. Marairaicewa ta yi, zuciyarta na karyewa kamar tana a gabansa. I'm sorry, yaya. Sorry for what? Ya yi tambayar hankali kwance kamar dai da gaske bai san abin da yake faruwa ɗin ba. Yaya, na san ka san na yi maka laifi, amma wallahi it was not my fault. Tana ta saka min pressure akan tana son ganin Fadila. Ki gaya mata ta sanya a ranta ba ta haifi wata ‘ya ba a duniya kwata-kwata. Fadila a yanzu ba jinin ta bace. Ya yi magana cikin zafi tamkar ita ce a gabansa. Laƙwas Nadiya ta yi cikin tsoro da firgicin jin sautin muryarsa mara hayaniya lokaci guda ta cika da kauri. Iska ya ɗan furzar yadda Nadiya ɗin ta yi shiru ya tabbatar masa ta tsorata da yadda ya yi maganar. Sai ya lumshe idonsa yana ƙoƙarin yi wa kansa saiti. Bayan ratsawar shiru na wasu sakanni sai ya ce, "Tiket ɗin wace rana kika yi booking?" Sunday, ta faɗa a sanyaye. Alright. Zan dawo miki da abin da kika kashe. Dan na yi fushi ba shi zai baki lasisin yi wa kanki wata hidima ba. Don't try to buy anything da kuɗinki as long as I am alive. Insha Allah, ta amsa masa a sanyaye. Zuciyarta cike fal da ƙauna da kuma soyayyarsa. Irin zallar soyayyar ‘yan uwantaka wadda babu algus a ciki. Labarai kaɗan ta bashi suka katse kiran. Don ta fuskanci yanayinsa kamar he is not in mood. Ya jima da wayarsa a hannu yana jujjuya ta ba tare da ya iya yin komai ba. Ha kawai wasu abubuwan na rayuwa suke ɗauko kansu suna kawo kansu da kansu gabansa. Rayuwarsa a yadda ta gudana shi da ‘yar uwarsa shekara kusan 25 baya. Ajiyar zuciya haɗu da zazzafar iska ya fesar. Ya sake juya wayar a hannunsa sannan ya lalubi lambar Hajiya ƙarama. Tashi ta ta zauna sosai tana cire hankalinta daga lissafin ribar kayan da ta kawo daga China da suka samu ƙarewa. Ta ba da dukkan hankalinta akan wayar ganin mai suna. Ta yi gyaran murya sannan ta saka wayar a kunnenta. Barka da dare. Barka ka dai. Yanzu na shigo daga gurin mutuniyar, suna can ita da nananta suna shirin bacci. Mhm. Yayi. Batun nanny ɗin ne dama na kira. Nawa ta buƙaci albashinta? Wuyar rigar las ɗin jikinta ta gyara. Har yanzu ta ƙi faɗin nawa. Ni ban san kalar nanny ɗin da muka samo wannan karan. Na yi mata zancen kuɗin amma sai ta ce mun ba komai. Aikin ya fi kuɗin muhimmanci. Gyara zaman saye, shi ma maganar ta ɗan bashi mamaki. No, ta faɗi ko nawa ne. Sai a yi wa Elias magana a dinga cire mata on time. Ya yi maganar ne har ƙasan zuciyarsa. Yana iya hangen canji ƙarar daga Fadila. A yadda zuciya da ransa suka yi masa daɗi yana ganin ko nawa ne ta buƙaci a biya ta bai yi tsada ba. Okay, I will talk to her. Yayi, ya amsa a kasalance. Tana so su tattauna abubuwa amma ya bata uzurinta. Tana son su tattauna abubuwa amma ya bata uzuri. Sai ta yi masa addu'a sosai sannan ya katse wayar. Ya jefar da wayar gefe yana jin duka gaɓoɓin jikinsa suna sake zama weak. Don haka sai ya kwashe wayoyinsa ya bar duka sauran tarkacen a gurin. Saboda akwai wanda za su gyara gurin, komai kuma su shanya shi a muhallinsa. Wanka ya so ya yi, da shi kansa bai san adadinsu ba yake. Saboda mafi yawancin ba shi da masaniya akan faɗuwar da suka yi cikin matsananciyar soyayyarsa. Mintuna 15 ya gama shirinsa, a hakan ya yi sauri akan yadda ya saba. Don shirinsa yana ɗaukar lokaci sosai yake ba wa jikinsa da fatarsa kulawa da mayuka da turaruka masu shegen tsada. Ko nawa yana iya kashewa ya siya turare zuwa mayuka. Ko a yanzu kuɗin wasu turarukan nasa sun isa jari a wajen mutane da dama. A gurguje ya feshe ƙirjinsa da gashinsa da turarensa. Hakanan gemunsa na da turarensa na musamman tamkar wani mace haka yake a wannan ɓangaren. Guri na musamman da yake gabatar da ibadunsa ya shimfiɗa lallausar darduma. Cikin daidaituwa da miƙa duka tunanin damuwarsa zuwa bayansa ya fuskanci alƙibla. Cikin cikakkiyar tsayuwa da daidaito ya kabbara sallarsa. Duka raka'o'in da ya saba yi babu wanda ya rage a ciki.
Ya daɗe saman abin sallah yana addu'o'insa. Bayan ya kammala yana naɗa abin sallar aka yi masa knocking. Sai ya waiwaya yana duban wata maƙalalliyar na'ura da ke nuna masa fuskar wanda ke knocking ɗin. Jibril ne. Matsawa ya yi gaban bedside drawer ya ciro wasu fayil, sannan ya zura wasu lallausan takalma da aka yi da wani gashi mai laushi, ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da sitting room na gida. Cikin girmamawa ya rusuna yana gaida shi. "Sir, baka ci dinner ɗinka ba, ina fatan lafiya." Kai ya girgiza yana mika masa fayil ɗin. "I am too tight, ina buƙatar hutu. Gobe ina son mu fita da wuri, zan kwanta yanzu. Ko meye, please kada wanda ya tashe ni. Zan neme ka idan ina buƙatar hakan." Hannu biyu ya sa ya karɓa cikin girmamawa. "Yes sir. Have a good night." Allah ya tashe mu lafiya. Sai ya juya a natse yana komawa ɗakin. Saman lallausan kafet ɗin ɗakin ya yada fulo. Ba kasafai yake iya kwana saman shimfiɗa mai laushi ko katifa ba. Ya rigingine idanuwansa na kallon rufin ɗin ɗakin cikin dim light ɗin da ya saki. Ya kammala addu'o'insa, ya shafa jikinsa, ya koma rigingine ya kwanta yana sauraron zuwan bacci. A hankali jinsa da ganinsa ya fara nisa da wannan duniyar da muke ciki. Ya haura zuwa duniyar barci. Irin baccin da kake tsakanin wannan duniyar tamu da duniyar baccin. Zuciya da ruhinsa suka fara haska masa wani abu da ya faru a zahirin ɗazu-ɗazu cikin rayuwarsa ta ainihi. Tana tsaye ta basu baya kamar yadda ya gani a mafarkinsa. Dogon gashinta mai tsananin duhu da sheƙi da ya raba tsakiyar bayanta. Hips ɗinta da mazaunanta da suka fita ainihin ta shape ɗin doguwar rigar. A mugun firgice ya buɗe idanunsa. Sannan ya yi wani irin tsalle ya miƙe ya zauna sosai saman kafet ɗin. Hannunsa ya sanya ya tallafi goshinsa da ya ɗan fara haɗa zufa. Hankali leɓɓansa suka motsa da faɗin: "Hasbunallah, la ilaha illahu. Hasbunallahu, la ilaha illahu. Alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim." Ya maimaita ta kusan sau 10, sannan a hankali zubar ta fara rabuwa tana bushewa da kanta. Sai ya ɗaga kansa yana buɗe idanunsa a hankali. Me ya haɗinsa da nanan Fadila da har za ta biyo shi cikin mafarkinsa? Me yasa duk yadda ya kai ga kame kansa da idanuwansa akan kowace ɗiya mace, amma hakan baya raba shi da tarin mafarkan kasancewa da wata ɗiya mace da ko fuskarta bai taɓa samun nasarar gani ba? Mafarkinsa na yanzu ya kusan yin daidai da yarinyar da yake yawan zuwa. Mafarkinsa na yanzu ya yi daidai da yarinyar da ke yawan zuwa ɗebe masa kewa. Duk da bai san saurin muryarta ko fuskarta ba. Ya tsani wannan mafarkin da koyaushe idan ya yi shi take sake haukata shi. Ya tsani wannan mafarkin da koyaushe idan ya yi shi take sake haukata shi. Ya maida shi mabuƙacinsa. Lalurar da ya ɗauka ya yi adabo da ita. Ya sanya ta a hanyar da zai yaƙi hakan. Yawan nauye-nauyen da yake ɗora wa kansa da ayyuka babu ji babu gani. Ya ɗauka sun isa su cire wannan buƙatar daga jikinsa. Ya san ya yi nasara da idanunsa da kuma zuciyarsa. Ta yadda duk tarin matan da ke kai kawo a gabansa da ma bayan idanunsa bai taɓa daga kai ya kalli wata ya ji sha'awar kasantuwa da ita ba, ko da kuwa ta burge shi. Amma ta bayan fage, wata mace guda ɗaya tal da bai san wace ce ba tana neman matsanta masa. Cikin watannin da duka-duka ba su gaza 5 ba. Siririn tsaki ya ja shi ɗaya cikin ɗakin. Ya miƙe cikin mutuwar ciki ya nufi toilet. Alwala ya ɗaura ya dawo ya tsaya gaban wardrobe, ya cire ƙaramin tawul ya goge lemar jikinsa. Ya saki tawul ɗin ya koma makwancinsa na ɗazu. Duk da baya son kwanciyar rubda ciki ko kaɗan. Amma yau ɗin ta zame masa dole. Haka ya kwanta rubda ciki yana ƙanƙame duka pillows ɗin da ke kewaye da shi. To fa, mai saurare, wace ce wannan halittar da take yawan zuwa wa Taufik cikin mafarki? Duk da tarin kamewarsa da ƙin yarda ya ƙara ba wa kowace ‘ya mace dama ta shiga zuciyarsa da rayuwarsa. Wace ce wannan ne? Fa. To, mai saurare, mu haɗu da kai a kashi na gaba don jin ƙarashin labarin. Taku a kullum, Sautin Hikima.